Za mu kawo muku rahoto kan farashin amfanin kayayyakin gwana a kasuwanni guda uku a jihohin Najeriya mabambanta. A wannan mako za mu je kasuwar Giwa jihar Kaduna da kuma Bakorin jihar Katsina da kuma Bajoga a ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe. Ga yadda farashin ya kasance, inda aka sai da buhun masara bako ₦35,000 zuwa 33,000 a kasuwar Giwan jihar Kaduna. A Bakorin jihar Katsina an sai da masarar ₦30,000 zuwa ₦35,000. Jiya kuwa a kasuwar Bajoga masarar ₦30,000 zuwa ₦33,000. Jar masara a kasuwar Giwa jihar Kaduna ₦31,000 zuwa ₦33,000. Gero a kasuwar Giwan ₦51,000 zuwa ₦53,000. A Bakorin jihar Katsina geron kuwa ₦47,000 zuwa 48,000. A Bajoga kuwa geron ₦34,000. Dawa 'yar lodi wacce ake cewa Roshoɓa kuwa a kasuwar Bajoga an saida ₦23,000. A kasuwar Giwan jihar Kaduna dawan ta soma daga ₦32,000 zuwa ₦42,000. Shinkafa a kasuwar Giwa ₦36,000 zuwa 46,000. Sai kuma shinkafa tsaba a kasuwar Giwa buhun ₦100,000 zuwa ₦120,000. Farin wake a kasuwar Giwa jihar Kaduna ₦98,000 zuwa ₦148,000. A kasuwar Bakorin jihar Katsina waken ₦98,000 zuwa ₦113,000. A kasuwar Bajoga a jiya Alhamis kuwa waken ₦85,000. Waken suya a kasuwar Giwa jihar Kaduna ₦70,000 zuwa ₦74,000. A Bakorin jihar Katsina waken suyan ₦68,000 zuwa ₦72,000. Alkama a kasuwar Bakorin jihar Katsina ₦45,000 zuwa ₦90,000. Baffa Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin halin yadda kasuwannin tudu da kuma farashin takin zamani a sassa mabambanta a arewacin Najeriya. Yaya farashin yake a yankunanku? Sai mun ji daga gare ku.